يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على حبيبنا من أخرجنا من النار إلى الجنة وأزال عنا الجهل وزيننا بالعلم والفهم. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على سيد السيادة النبي الذي لا يساويه أحد ولو في الأنبياء والمرسلين كلها. إله العالمين، فصل وسلم على ذي المعجزة الباهرة وظاهرة وباطنة محمد الذي فاق الكل، من الذي استحق عليه الصلاة والسلام، من استحق بالتوبة والاستغفار، من يغفر الله الذنوب بالصلاة عليه. النبي الذي لا يعذب الله قلبا أحبه، نجم الهدى، بحر الندى، صارم الإداء، بدر البدور محمد. يا ربنا فصل وسلم على حبيبنا المعظم من فاق الكل، من أسريت به ودعوته إلى المئراج وأجاب ودعاك فأجبت، سيد الأنام التي لا تتم العبادة إلا به، كريم الذي يفتح الصلاة به وتختمها به، محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا رب الأرباب، فصل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار بحرمة محمد رسول الله. ولا تخيبنا ولا تخزنا، وابقنا في حضرة محمد رسول الله، وزين قلوبنا بمحبته، وثبت قدامنا في اتباع سنته محمد رسول الله. Masoya Muhammad Rasulullah, inda ya mana murna kawai da aka ce mun zauna kawai don mu ji annabi. Kawai a ce ka zauna ko ka yi kurum ko ka yi jim kurum, annabi kake so ka ji. Ya fuzu bihil musgi wal musabbi, wanda i karkata da mai ji shi rabauta ike yi, saboda mai faɗar annabi da mai jin annabi duk tarayya ake alada. Shi ne macancanci da a faɗa, don shi yake da abin da za a faɗa, macancanci da a yada faɗarsa, don saboda me? Falyuballighu al-hadiru al-ghaiba, wanda yake nan ya isarwa da wanda baya nan. Shi kadai ne mai saƙon da ake faɗi. Don ka a gurin Ubangiji ba mafi daraja irin Muhammadun Rasulullah. Kowaye duk inda ya kai da daraja baya haɗa kafaɗa da Muhammadun Rasulullah. In ana maganar annabi kuma shiru ake, kawai ta annabin ake jira. Da duk wanda ka kawo ko ka faɗa ba lalle ba ne ka samu lada. Shi ko faɗarsa kawai za ka yi, Allah ya baka lada. Salati ɗaya za ka yi masa, Allah ya baka 10. Yayinsa za ka yi a kare ka ga barin wutar jahannama. Binsa za ka yi, Allah isa a bika. Ƙaunarsa za ka yi a haramta jikinka ga barin cin wutar jahannama. Maimaita faɗinsa za ka yi a ce kana ibada. Gwarzo ne mai warafa ana laka zikiran. Duk inda za a ba Allah sai ka ji shi. Duk inda ake neman yardar Allah sai ka ji Muhammadun Rasulullah. Duk mai takama da yaba Allah to sai ya bi shi da Muhammadun Rasulullah. Duk wanda zai zo ko ya yi sallah, to ko a kiran sallah in bai sa sunan annabin ba bata cika ba. Har iqama sai ya zo da Muhammadun Rasulullah madayanci, wanda kowane addini ya zaka tsaye da shi akai. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wani addini in ba na annabi ba ne tsaye da shi ake. Addinin da yake dodar har zuwa nafahu suri, ina nufin busa ƙaho, shine addinin Muhammadun Rasulullah. Mafi darajar bayi wajen kwatance. Yaya darajar bayi wajen kwatance? Annabin da aka saukan masa da Alƙur'ani, kowace shari'a aka tsayar da ita, aka bar tasa mai Ƙur'ani, aka daƙile kowace shari'a bi shari'atu Muhammadun Rasulullah, da shari'ar mai gida Muhammadun Rasulullah, da faɗin wa kullu shari'atin mansukhatin bi shari'ati Muhammadun Rasulullah. Kowace shari'a shafe ta ake, da wacce ake shafe ta?
Da shari'ar sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, mai ƙarfin daraja, wanda duk annabin da izo bai cimma duniya duba, kowane annabi ne iya tsibirinsa ya ƙare, ko iya yankinsa ya ƙare, ko iya unguwarsu ko mutanensa, ko yarensa, ko wani ma iya gidansa. Wanda yake ake kira matasa, matashin annabi, ake kiransa hadisar sinni dil wajhil munirul mustawa. Wane ne hadisar sinni? Mai shekarun ƙuruciya, ɗan shekara 40, ɗan shekara 40, ɗan shekara 40, ya kira ya cinye duniya gaba ɗaya, bayan ga wani annabin shekararsa 1000, wani annabin shekararsa 1000 babu 50, wani annabi sai da shekara 880, wani har 500, da mai 300 da tsirari, mai 225. Baka taɓa jin wanda aka ce ya ci rabin duniya ba. Me ma ƙarfin jama'a, wanda har Allah ke tashi ya Musa kai duba zuwa al'umma ta, wanda ido ba al'umma ta dangane ya ga a ga wani annabin sai to da 'yan mutum biyar, wani 16, wani shi kadai ma yana daga tuta sai yana kira sunan Ubangiji zai shige. Ya ga wani annabin jama'u ne jinjin, ya ce wannan fa, aka ce al'ummar ka ce. Da ya ga wata al'umma sai ta ga iya kallonsa, kai ka ce kanta ya dangane da samaniya. Nan ma haka, ita wannan fa aka ce al'ummatu Ahmad. To shi da isa mu waccan al'ummar ma da yake ganin ya fi kowa, ƙabilu biyu ne da shi, banu Isra'ila ne da Kibɗawa. To waye annabin du? Shine Muhammadun Rasulullah. Larabawan nasa, Yahudawan nasa, Ansarun, ina nufin Kiristocin nasa, Sabi'una nasa, Hanifawa nasa, dukkan wani mai addini nasa, wa'anda suka ketar bace ta babu addini nasa, ummiyuna nasa, juhala'u nasa, ulama'u nasa, fuqara'u nasa, aganiya'u nasa, madaukaka nasa, asfaluna nasa, yardaddu nasa, miƙaƙƙu nasa, kwashi kwarab nasa, matsiyata nasa, shegu nasa, nitsatsu nasa, har sai da daidaita kowa, sai da ya tsamo duniya daga tsakiyar bala'i ya daidaita ta a cikin mun tsira, ya kama da mutane, ya ciyo kwana aljanu, ya karkato su, hatta suke inna sami ila qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bi, saka ya qaumi ajibu da'iyallah, kai mutane ba da ku taho ku ji, da suka kadu ya kununa alaihi lubada, sun ga mafi kyawun halitta yana kira zuwa Ubangiji, kai ka ce za su yi jibga kan jibga a kansa. Wannan mala'iku ne mai cikar daraja da kururuwarsa da isarsa ta sa Allah ya tara mala'iku, yana cewa ku ta salati ga manzon Allah bi qaulihi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Gashi ya ku daidaita sahunku ya sahabbaina, domin ina son sahunku ya daidaitu da mala'ikun da suke samaniya. Dan haka ji Jibrilu kullum hadimin Muhammadin Rasulullahi ne. Ka da Israfilu maula ike mai nufarta manzon Allah, ko da Azra'ilu mai ɗaukar rai ya zo da ma'aiki durƙushe yayi tambayar sa'i a ji ta qabidan aw za'iran, ka zo karɓar rai ne ko ziyara? Ta ce ba shi ita ya Rasulullah. Wannan mai cikar darajar da girmansa imamai mutum da wani mutum, mutum da wani mutum, tun da ka ji dabba tana rara gefen Muhammadun Rasulullah, ka tuna lokacin da aka yi fatahu Haibara, lokacin da aka yi fatahu Haibara, jaki ne zo ke sallama ga Muhammadun Rasulullah. Shi assalamu alayka ya Rasulullah, ya ce wa alayka assalamu ya Amr bin Hisham. Shi wa kaifa araftani ya Rasulullah? Ki araftuka bi simak. Jakin ya ce ya ka gani ka gane ni ya Rasulullah? Yace na gane ka da alamun kamara. Ku 60 ne wajen babanka, guda 59 duk annabawa ne suka haushi, kai kuma an banka ne, ni ne mai hawanka. Bakin jakin annabi wanda aka sa masa ya afur, wanda annabi ke aike. Kai ka taba jin irin wannan? Ko a tarihi ka ji wanda yake control din dabba? Jaki ma da kiki biyayya yake ga sayyidul anami Muhammadin Rasulullah. Ina ka mai hankalin da bai farka da kai ba ya Rasulullah? Ya ake da lazizu sunan dokin Muhammadin Rasulullah. Rannan sallah za a yi, babu abin da za a yi sitira, an tada sallar ma yake ya ce kai Yaka sai da zai to abu yake tsaya a nan, nan ya tsaya can har sai da manzon Allah ya da sallar. Sabai suka ce ya Rasulullahi jiran ka iki. Yace a to je ka. Sai kada bindin sai ci gaba ina tuka. Wa kake tsammanin irin wannan? Wata rana sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suna zaune ana ta hira da shi da sahabu, sai ga wani hankaka ina ta kai kawo, sai kewaye gurin iki, sai kewaye gurin iki, sai kewayewa. Ya Rasulullah kaga hankaka ko shaho. Sai zarga ci ku bashi, akwai abin da umarnin Ubangiji ke so ya cika a kansa. Sai da ma'aiki ya taso zai zo ya ɗau sambatsansa, ina nufin takalma, sai aka wannan shahon ya taho a guje ya ɗauki huffi na manzan Allah ya sama da shi. Ana kai ya ce ku ƙyale shi. Da isa mai sai sauko shi, ina faɗowa fal sai aka maciji sar ya fito daga ciki ya tafi. Ya Rasulullahi ya haka? Yace i bayan na cire ne maciji izo in shiga ciki, shi kuma yana ta gadon karnsa macijin ya cutar da ya ga na nufo ya ɗauka ya tafi. Nan gaya maka wallahu ya asmuka minan nasi, mu annabinmu na daban ne, na daban ne, ba a daidaita shi da wani. Wannan fa dabba kenan. Kana ji da sayyidina Abubakar Siddiq da sayyidina Rasulullah tafiya suke a cikin kurman dutse, sai sayyidina Abubakar ya mace kamar mace tana assalamu alayka ya Rasulullah. Sai sayyidina Abubakar kita ya Rasulullahi ka ji wata yarinya na kiranka. Sai da ba shi ce ba mace bace, dabba ce, barewa ce. Da je sai same ta a tarko, ta ce ya Rasulullahi haihuwa ne, ni mai jego ce, na fito in yi kalaci in samu wadatar nuna zan sha da 'ya'yana, tarko ikama ba ka kwance ni in je in shayar in dawo ba. Sai ya kwance ta, ta tafi, mai tarko ya dawo. Waye kwance ta? Annabi ya ce ni ne as-sadiqul masduq. Mai gaskiya duniya ba a mai gaskiyar manzon Allah ba, kuma wallahi ba za a yi. Ai daga shi annabi ka faɗa irinsa ba a haifa ba, kuma wallahi ba za a haifa ba. Irin annabi ba a yi ba, ka rantse wallahi ba za a yi ba. Masani irin annabi ba a yi ba, a ce ga masani, masani mai ilimi, masani cikakken masani irin annabi babu, babu, kuma ba za a yi ba. Irin moli na annabi shi kaɗai ne, daga kansa babu, babu. Ya kwance ta ta tafi. Sai da babu shi ya zo ya tambaya, sai ce ni na kwance ta. Yace in ba ta dawo ba ce zan biya ka. Suna tare ko sai ga ita da ƴaƴan da sun taho wajen manzon Allah. Yace ga ta. Kawai sai durƙusa yana ƙara imani da Muhammadin Rasulullah. Yace da manzon Allah da ni da barewar din naka ne. Ya laƙana masa musuluncin, ya iyanta barewar ta tafi bakin ta alaikum. Ya kake jin wannan kajin da dabbobi ke bin sa, inda dabbobi ke bin sa, inda dabbobi ke bin sa. In ka tuna ma raƙuma kan ƙara suke annabi ya fansa. Abin da ya fi burge ni wanda ya sato raƙumi a kawo shi wajen manzon Allah, a yanke ma hannu wace shi bai sata ba. Annabi cin kunya da mu tambayi raƙuma, ya tambaye su mana. Annabi yake ce masa wannan sato ka i? Yace raƙumi ya ce a'a ba sato ne ba. Yace kun ji, to ku tafi. Bayan sun tafi annabi ce masa kai ya aka yi zaɓi shaide ka? Ce ya Rasulullahi salati ne maka. Ta ne Allahumma salli ala Muhammadin hatta la yabqa min as-salati shay'un. Shi in Allah ya karɓi wannan salatin gare ka to Allah ya fansar da ni raƙumi kare ta na sace shi. Wa za ka daidaita da wannan annabi? Wane ne shi? To ka tsaye da wannan a iya ma mu'ujizozi. Ka zo ka ɗauki abin da ya fi mu'ujiza mu'ujiza, abin da ba mai iya ba zai yiwu ba sai ga akan annabi ya yiwu. Abin da ba zai yiwu ba, an sani wannan lalle lalle is impossible, amma sai manzon Allah ya juya shi ya koma possible. An san wannan ba zai yiwu ba, sai annabi ya juya shi ya koma mai yiwuwa. Shi kadai yake wannan. Ai tina duk da an sami Yusha bin Mata, rana ta faɗi ya ce ta dawo. An yi a lokacin Annabi Sulaimanu ta faɗi ta ce ta dawo. Ba irin na mai gida ba ne, ba irin na manzon Allah ba ne. Shi ana tsakiyar rana lokacin garji 12 zuwa 1, ice ranar ta kauce. Bayan ta kauce gari ya ɗau duhu, ice wata fito. Mai gida uban Alƙasim, angon Dije da A'i, Uban Fatimatu Zahra'u, duniya taka lahira taka, wanda duk izo duniya kai ya rako, dan dole sai an makure shi. La tus'alunna yawma izin anin na'imin, kuma ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, sai an toma kowa. Amma kai kadai ne wankakke me liya gafir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Duk kuma wanda ije kabari sai an tambaye shi mai gida Muhammadu Rasulullah. A sai an ce man nabiyuka. Idan tantiri ne kai faɗi wani ba annabin ba. In ka isa ka ce ne, wallahi ta mawaki ni ma faɗa ko mala'ika ne babanka sai ka ji. A tambaye ka man nabiyuka, amsa musu kawai nabiyuna Muhammadu Rasulullah. Kawai ka sha. Kuma duk wanda zai zuwa kiyama a kas namu ne akan buraka. Kowa zigidir bintar namu ne mai adon kore da fari. Kowa shi kadai tallin tal, shi kadai ne mai mala'iku 70,000 a baya. Kowa a rana mai luwa'ul hamdi Muhammadun Rasulillah. A shanya mun kowa ya wahaltu mai maqamul mahmud Muhammadun Rasulillah. A bar kowa yana azabtuwa mai shafa'atul kubra wal uzma Muhammadun Rasulillah. Allah ya yaki ta kowa, amma khatibul anbiya'i wanda zai huɗu ba su nutsu shine Muhammadun Rasulillah. Shi sa mawaki ce wa kulluhum min Rasulillahi multamisu garafan min al-bahri aw rashafan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim. Haka zaka ji kowa ya tsaya dan maula ne gaban Muhammadun Rasulillah. Wanda fa watan ya fito, bayan ya fito ka tuna a ilimi na geography, geographically wata ya ninka duniya ne ta 36, haka isaukar da shi ya dasa shi ya mai da shi kankani ya keta shi. Alqur'ani na tabbatar maka iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Ya tsage ga Qur'ani ya faɗa iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Ai ba ja Qur'ani annabi ya tsaga ya haɗa ya ce koma ta ɓace ranar duniya ta koma da dutse rana dawo. Me fi wannan daɗi? Me fi wannan daɗi? Kuma ban mamaki kamar kututturen dabino. Duk itace da fa busasshe, ba ɗanye a cikinsa, ba jijiya, ba ganye, ba komai, ba sababin magana, ba baki, ba hanci, ba komai. Amma dai girman ubangidan halitta dan Abdullahi Muhammad, wanda bai taɓa yi wa Allah ba daidai ba, balle wani ƙato ya ce annabi ya saba ma. A'a, babu. To ta kai uban waye za a saba maka? Waye kai? Da kai da babu fa daidai ne. Shi ballin zamun bin Allah dan Abdullahi, junction din da ya hada Allah da bayi manzan Allah, wanda ya hada alakar mu da Allah annabi, shi ya hada kowa, shi ne sababin imani da tauhidi, shi ne sababin ibada, shi ya zo da Qur'ani, shi ya yi sallah muke yi, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda ku gani ina sallah. Sannan duk ibadarka ka je aljannar a kulle take in ka isa shiga, in ka isa ka ƙetara ko gidan fursun ka tsallaka, balle ginin Ubangiji jannatul firdausi wacce ita muke kale, balle ita sai me sai ya buɗe. Shi ne fitahul janna, anna mifitahul jannati, hadisin sa ne, ni ne mabudin aljanna, in bai buɗe ba ya za a yi ka shiga? Babu.
Zamansa take yi.
Kaza wai ku tittire, ku tittire, ku tittire. Yana kuka dan annabi ya bar shi. Kai ya za a yi ba kai kuka ba saboda nisan manzon Allah gabarinka? Wanda ya sani, ya sani ba shi da alaka da aljanna kututturen nan. Shagwaba ce kawai da samun na iya, kuma Allah ya taimake shi. Ya yi kwankwasa inda za a buɗe. Ai ko kai ne inda ka san za a yi da kai ba ka kai jiki ba. Ya sha kukan sa annabi ya rarrashe shi. Me kake so? Ce ka rabu da ni. To kana so in yanzu in tashe ka ka koma bishiya a nan? Yace me kake so zama da kai? Ce to kai haƙuri ne ma alƙawari zan ta za a zama ɗaya daga cikin bishiyoyin gidana na aljanna. Wani ba zai gaba duk ba burin ba kenan ba a ce mu muka raka manzon Allah ya mazauni. Ko da ɗan shara ne Allah na tuba da ba fi kowa cinyewa ba, a ce mu ne masu sharar farfajiyar gidan annabi. To ban daɗin aljanna ce ba ƙazanta, ba a yunwa, balle ka ce kai ne mai girki.
Ba abin da za ta yi, gidan holewa ne da cashi. Duk wanda ka gani a cikin aljanna an ce cashi. Ai anan ake yi, nan ake siyanta, can gurin birni ne kawai. Wannan caccake ado ne da dai jin daɗi kawai. An haka wurin jin daɗi ne kawai. Ba irin nan bane sai ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka yi azumi, ka yi talliya, ka yi waye, ka je kasuwa, ka yi cefane, ka yi ɗoyi, ka zo ka tsufa, ka furfure, ka rankwafa, ka tuka a tare ka, a zage ka, ka bokaɗe, ka mutu, abin ne ka kai tsutsa can duk babu wannan. Babu. Babu. Babu, ba wata kasuwa ma mai duk abin da kake so kawai gashi. To nan aka ce zai zama bishiya a ciki, in banda sayyidul anam mai ikai itace gidan aljanna. Shi kadai. Ran nan ma da ibirge ni wai dabba daga ta shige aljanna. Dabba, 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 dabba. Ita ba imani ce ta ka faɗa. Baka ga ta yi sallah ba, baka ji ta yi azumi ba, baka ji ta yi zakka ba, baka ta yi hajji ba, a Qur'ani baka ji sunanta a yan aljanna ba. Kawo so ɗaya. Buraka. Ta yi azumi ne? Ta yi zakka ne? Ta yi hajji ne? Me ta taɓa yi wa Allah banda koyi annabi so ɗaya? Kuma a iya dare, kuma ba mi'raji aka yi ta ba, Isra'i aka yi da ita. Kawai saboda wannan ta ci aljanna. Ya masu ya Rasulullah. Wala taqnatu min rauhillah. Kan ku yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Shine mai ishirina yake faɗi. Iza shufi al-mahbubu jazal mubaharatu. In dai annabi ne maceci, watsatsu ma iri na za su shige. Wuyarta a ce ba shi ne maceci ba, to ba za ka sha ba. Amma in an ce annabi ne maceci, watsatse ma sha yake. To shi zai bar wani ne? Zai bar wani? Aka zo Uhudu, filin daga, Jibril zo afujajan ya ce ka yadda a shafe a yi addu'a, ka yi addu'a kawai a shafe a halakar da kowa, mun shirya. Mala'ika ya shirya, ya ɗau zafi. Albaka ce masa lan uba asla arin walakin da ma bu'istu rahmatan lil alamin. Ba aiko nan halaka ba ko in zagi wani, an aiko ne ni rahama da jin kai ga mutane. Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Haka ma aka yi da Israfil ne ko wa Azrail ne ko Mika'il ne ko wani mala'ika ne a Taif. Shi mai faɗa ta Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Addu'a nan baya addu'a, baya yi. Kuma gashi shine kadai, shine number wa ma adahu zero. Number mai ci manzon Allah ne, wanda da ka kawo baya wani zero ne, saboda bai iya wa kansa balle kai i maka, bai iya wa kansa balle kai i maka. Shi ko yayi ta annabawa, yayi tasa, yana kuma ta tamu, yana ta tamu. Burgaggen annabi Muhammadu Rasulullah, wanda ba ka gane ta ina za ka faɗi annabi, me za ka ce a kan girmansa. Ka dai duba Ƙur'ani, duk wanda ya yi imani to da annabi ya yi imani. Ba a imani da Allah shi kaɗai sai da Muhammadu Rasulullah. In kai imani da annabi shi kaɗai ba annabi, ba za a karɓe ka ba. Ba a shiga musulunci da ashhadu an la ilaha illallah ita kadai, sai ka sa wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sannan duk inda kai a Qur'ani ka riga karo da kaulasan ɗin annabi, kaulasan ɗin annabi, kaulasan ɗin annabi, kaula, sai ka zo wani gurin ma ka ji kaulasan, kai tunani to wannan karan kaulasan ɗin da suke karo wa raguna nawa ya ce na mutum ɗaya ne, na mutum ɗaya ne. Ana ce maka alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wuzraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka. Yaya duk ƙaunar ce duna Muhammadur Rasulullah. Duk nasa ce i ya Allah ke ce Allah yana jin daɗi da ta zamiri na annabi, zamiri na annabi, zamiri na annabi. Bai yasa so isassa ce a gunsa. Baka jiran nan saboda shi yayi zagi ba, saboda shi tattara damtse zai dan ba Allah, saboda annabin yayi habaici, saboda shi nuna halitta da hannu. Duk ba dan annabi bane? Inda irin sai fito su ko mu ji Allah yi saboda shi. Ta yi wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al-mustahzi'in. Ya nuna su inda wani mara kunya ya taso, inna kafaynaka, na isar maka shi kowaye. Ina nuna mutane da hannu, kai ka ce Allah bige hannun mai riƙe mai riga i mala'iku sun riƙe, kai ka ce Kai ka ce riƙe rigar Allah suka yi bige hannunsu, kai ka ce fa nace, kai ka ce nace, kai ka ce wazarni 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 wal mukazzibina ulil na'mati wa mahilhum qalila. Kyale ni, ƙyale da makaryatan nan da sai kai wa mahilhum qalila, dan ba su lokaci kadan kaga ya zan yi da su. Me suka yi? Sun taba Muhammadin Rasulullah. Kai ka ce haka ne, can kaji kamar habarci Allah yake yana wannan dan iskan ne zai taba ka, hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asi. Ba haka ba ne? Me aka yi? An taba wanda ya fi so Muhammadin Rasulullah. Rannan kutuntuma ashar kadina yi tana ta bayyana, tana ta bayyana. Kai ne shiru, ka san kowa nan malami ne, ya san ta bayyana kutuntuma Allah, Allah kutuntuma ashar yayi ga wanda ya taba masa masoyi Muhammadin Rasulullah. Can kwaje ka ya zaga damtse zai dambe, ina faɗi da unadiya kalla la nasfa an bin nasiya, zan da kuma kurkuda nasiyatin kadibatin khadi'a tajadu nadiya sanada usabaniya kalla la tu'i wasjud waqtari. Ya akan wa Allah yake wannan sai na Muhammadin Rasulullah. Irin wannan annabin kai za ka samu kai bacci? Farkawa ake da kyau, san annaba ake so na hakika. Sai na tuno Abdullahi bin Atik, sai in ji daɗi a raina. Ko in tuno Dufailu Tausi. Ni wanne zan faɗa ne lokacin da suka bani ma ya kusa. Ta suka 11 da kuta, sai na kai da rabi. Sai na kai har da rabi. A dole yi gyara. Eh, Sadiq gashi, Sadiq abin da ya faɗa 11 da kwata, sai na kai har da rabi. Wannan irin daɗi kana faɗar wanda ka fi so. Ai shi da annaba ake jin daɗin rai, da shi kuma hankali ke huta. Duk wanda za a kama ba annabi fa, wallahi kar ku zarge ni abin da na yadda da shi. Billahi lazi duk wanda ka kama ba annabi wallahi sai kai na dama kowa, saboda ran kiyama za ta zo. Ba ko annabawan ulul azam akwai mai su daraja ne? Baka da Annabi Ibrahim ya buya ba, ana fito yana na yi ƙarya uku. Baka da Annabi Musa ya koma ba, ana fito ce na maliki ya mutu. Baka da Annabi Isa ya fake ba, ana toya ta an ce uwa ta yar Allah ce, ni ma dan Allah ne. Ya Annabi Adam ya ce a'a ku shiru, na ci ayi itaciya. Annabi Nuhu ce kai kai ki shiru, addu'a dufa na yi yau ba dan da zai tara sai wankwal tal wanda bai taba laifi ba, bai taba aibu ba, ƙwaya ɗayan nan tilo wanda Allah yake ji da shi in an out Muhammadin Rasulullah, shi kadai ne yake da bakin furci. To in an ce ku Annabi Ibrahim ya durƙushe, haba kai, in an ce ba Annabi Isa ya ce ina faɗin in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, shikenan. To kai a wa kake? Ka san ko ashabu Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina ba su kai matsayin annabawa ba. Ka ji dai inda Allah ya faɗa akan sahabbansa, sha'i inna Allah faddala ashabi ala al-khalqi ajma'ina suwa al-anbiya'i wal mursalina wa qatala li minhum Ababakar wa Umar wa Usman wa Aliya wa ashabi kulluhum khair. Allah ce Allah ya fifita sahabbaina akan halitta gaba ɗaya. Yace a cikin su ne ya zaɓo in dai kai ice su wal anbiya wal mursalin, in dai kai ba annabi ba ne ko manzo, to annabawan nan sun fi sahabban nan sun fi ka. A cikin ce zaɓa man Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. To kanka to ya ce wa ashabi kullukum khair, sahabbai na gaba ɗayan su alkhairi ne. To annabawan da suka fi sahabban ba annabawa ba mursalai a cikin su ba su ba ulul azmi ne a kiyama suna ta kansu. To ga yanwa zaka kama ka sha? Ba na hana ka bin wani ba, amma ka duba wace addu'o'i da adan manzan Allah ka bi shi, wani halaye yake da na manzan Allah, da wani abu izo na gidan Rasulullahi sai ka bi. Amma idan bakinka ya ɗanyatu da Rasulullah, gabar ka ta yi kama da bin halin manzan Allah, ɗabi'a ka ta yi koyi da manzan Allah, kuma ka samu ka harbe a gidan Annabi. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ka riƙe ka tsaya can akan wannan faɗin. Abinda Annabi ya ce eh eh, ba ka wai baka fahimta ba, kar ma dama kai da kike kai eh kawai eh. In ya ce a'a baka gane ba, kai dama za ka gane ne a'a.
Waye kai? Ilimin ka zai riski abin da annabi ya faɗa. Ya ce haka ne kawai, mu haka ne, ba wani bincike, ba ma neman rationality in faɗin annabi. A ce wai abin da zai kama hankali, a'a. Kawai ya ce eh eh, walau annahum qalu sami'na wa ata'na la kana khairan lahum. Kawai annabi ya ce eh eh, ya ce mu bari mun bari. Me za ka tuhuma? Waye kai? Ka san kanka ne balle wanda ika. Mu baki da humai ne. Waye yan da Muhammadun Rasulullahi. Ji inda yake nde ɓoye na kaji yadda Rasulullahi yake. Ruko ake masa gam, ruko gam, kuma duk abin da kaga annabi ya ƙoƙari ya kwatanta shine baka da hanya ne fa cikin koyi da sunnar Muhammadun Rasulullah. Kuma jika kai ta kururuwa har sai an ce ma kai na annabi, saboda kullun yub'asu alama mata alaihi. Kowa za a tashe shi akan siffar abin da ya mutu akai. In a caca ka mutu, idan da ƙarya ka mutu, in a fasikanci ka mutu, wanda a ce a masallaci ka mutu, ko a sujjada ka mutu, ko salatin annabi kake yi, ko wani abu da idan ganci faɗin annabi. Allah ya yi alkawarin wanda izo da annabi baya kunyata shi. Ta yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Kan inda aka ringa ƙoƙari lokacin da aka zo aka yage takardar nan da aka liƙe, wacce aka yanke mu'amala da sinar Rasulullah da mu'minai, lokacin da aka sa sai na Rasulullahi da mabiyansa a shi da Abi Talib shekara 3 ɗin nan, cikin lokacin azaba ɗin nan, lokacin da gara ta cinye aka yanke, aka ce komai ya dawo normal, sai kafaran kuja suka ga tara mutane, to kar ku bi shi. Wallahi wannan abu mu ma dole ne, an fi ƙarfin mu ne, ba gaskiya yake faɗa ba, tsafi ne da shi, boka ne shi, mawaki ne shi, ba abin da su faɗa ba. Har aka samu Tufailu mutumin Dausu, mutum ne basaraki mai arziki wanda mutan garinsu kowa ban sa yake. Ce to kai ne mai ji so ka ji hikima da menene, kaga wannan annabin da ake cewa wannan dan gidan Abu Talib ɗin nan, kar ka yadda ka bi shi, kar ka yadda ka ji shi, kar ka yadda, wani sihiri ne da shi, kana jinsa za ka bi shi, da ka zauna da shi za ka so shi, da ka saurare shi za ka ji yayi maka, ko ya aka sai ka ji kana son sa, kar ka yadda, kar ka yadda. A'a, haka ake ta gaya masa. Ice har na ringa jin ba na so ma in gifta ta gabansa, ba na so ma na hange shi, an ce in na ji sai na bi. Ice har na samu kaɗaɗɗiyar auduga ina toshe kunnuwa na da ita gudun kada na ji abin da ike faɗa don tsoron kar in karkata ga ra'ayinsa. Ice haka ake ta yi. Ran nan na zo na gifta, na gan shi na wuf na gudu, na kuma zuwa na ji shi, ina ganin sa kawai sai ni zuciya ta so take in ji. Na tsaya ina ta kallon sa amma tun kunne na a toshe, kawai so nake na bi, so nake na ji. Na ringa matsawa har na je mazauninsa. Sai ta to ai a raina ina da hankali, na ji sha'irai, na san matsafa, na san bokaye, to in buɗe mana na ji menene tsafin da sihiri a cikinsa. Yace lokacin da na cire kunnan sai ringa jin abayabul kalam, mafi daɗin zance, majeranci, tatacce, wanda babu guba a ciki, abin nema mai daidaita, mai daure, mai daidaita lankwashewar halitta. Na ji abin da nake so kawai abin da yake faɗa kamar shine guzurin rayuwa da rai gaba ɗaya. Hankali na indi mautu zai tashi na bi shi. Ta an ce kan na ji ka, an ce kan saurare ka, in na ji ka za ka hallakar da ni, in wannan ce hallaka ko lalle ina santa. Ne mutum Dufailu ne, mutumin Dausu ne ni, mabiyana da yawa suke, ni basarake ne, mai arziki ne ni, ka laƙanta min kalmar nan. Maki sa sallama ya laƙanta masa yayi imani. Yace to zan koma garinmu, amma ina so ka bani wani aya, abin wani abu za a gani daga gare ni, saboda mutane na su san na karbo abin daraja. Sai annabi ce Allah ka sanya masa aya za ta bambance shi da mutane. Kawai sai ga wani haske daga sama sar, sai dira a goshinsa. In ya juya sai gurin ya haske gaba ɗaya, in ya juya sai sa gaba ɗaya. Sai ce to Allah isa ka saukan min da wannan hasken ba a goshina ba, ya dawo wani guri Saboda kada su ki fahimta ta su ce dan na bar gunkin su ne Allah ya dora mun wannan. Kawai sai hasken ya fi dawo, sai dawo akan sandarsa. In ya ɗaga ta ko'ina sai haskawa. Ya toce ina taƙama mana, ina taƙama. Na fito daga cikin kwarin nan ana duhu ganin haske suke a jikin sandata. Babana ne ya fara zuwa, sanda za ci ɗakata, kar ka kula ni. Ni na bi addinin Muhammadin Rasulullah. Idan kana so mu yi alaƙa da kai kan imani, ya ce a na san ba za ka ba abun banza ba. Ni ma ashhadu an la ilaha illallah wa anna nabiyyaka rasulullah. Ya shiga, shi ya fara shiga. Yana isa gida, matar ta ce, a kake zo, me za ki zo ki min? Ni musulmi tsarkakkiya ke ku dauda, ni na imani da Muhammadin Rasulullah. Idan kina so ki zo kusa da ni to ki imani da mai gida dan Abdullahi Muhammadin Rasulullah. Ya ake shiga ce je ki wanka, ki zo laƙana miki. Ta yi wankan ya zo ya laƙana mata addinin musulunci, dan a ranar da izo ta musulunta. Ya ɗauka ca ca ca, ya tsaya can sai ta ake amma mu gadar da ta isa mu ba. Sandarsa kawai haske take, ya yi haske wani ƙamshi yake. To mutanen garin babu abin da Allah ya jarrabe su da shi irin zina. Aka dinga musulunta. To sai ya tashi ya koma don Rasulullah. Ya ce ya Rasulullah, muna da wata jarraba da na kasa yadda zan da ita. Na zo kai kaɗai ne za ka kaude ta. Meye? Muna da son matan tsiya, matan mu suna son mazan tsiya. Ba ga matan ba, ba ga mu mazan ba. Sai ya dariya, annabi ya ɗaga hannu ya ce Allah ka janye sha'awar zina a cikin ƙabilar Dausu. Da idawo ya ce musu daga yau an daina. Haka kawai matan sun ji suna kyamar mazan in ba aure ba, mazan sun ji sun kyamaci matan in ba aure ba. Sai ruguguwa, sai musulunci shiga ake, shiga ake, shiga ake, shiga ake. Musulunci ya yi gam da mutum. Ya zo ya ga manzon Allah an cika, kuma ba za ka sake gani na ba sai bayan kuma wani lokacin. Ma'aiki ya koma ya yi hijira zuwa Madina. Yace an yi yaƙin Badar ban je ba, na ji inda cikakken ubangida ya yi wata gugu da arna. Wasu aka tura su jahannama, wasu aka ɗora musu kallabin su zo su cire in sun isa. Shine igiyar bauta. Ce na ji inda aka yi a Uhudu, aka nusar da sahabbai a daina saba alƙawari, a daina saba umarnin Rasulullah. In aka saba kowaye ne in an ɗanɗana maka ba za ka iya ba. Ce mun ji annabi ya tafi Khaibara, lokacin ni kuma na haɗa sansani da yawa. Na bi manzan Allah Madina, aka ce ya tafi Khaibara. Can na ba manzan Allah Khaibara, ya ganni da tawaga jinjin. A cikin tawagar da na tafi, na tafi da gida na mutan Dausu, gida 70 ko gida 80. Duk gidajen nan kowane gida babu jaririn da bai imani da manzon Allah ba. Daga sama har ƙasa, daga sama har ƙasa, daga sama har ƙasa. A nan ne na samu sayyidina Muhammadin Rasulullah. Sai na ƙara ganin adalcin manzon Allah adalci ne da ishan da kowa zan dawo. Don ku ga wani mutumi ya zo wajen sayyidina Muhammadin Rasulullah alaihi afdal salatu wassalam. Mutumin ya zo yake cewa da manzon Allah sallama, ni mayaki ne, na zo ne kawai in taya ka aikin da kake. Idan yaƙi ya tashi a gaya a guri na kaza na tafi gida. Da yaƙin Khaibar ya zo aka annabi ya ce a gaya wa wani mun yi alƙawari da shi, in yaƙi ya taho zan gaya masa. Mayaƙin nan yayi yaƙin da har sai da ya burge sahabban manzon Allah. Yayyaki, yayyaki, yayyaki. To bayan an zo an gaban ganima, ma'aikata shi a gurbin da as ya ce ka ɗau wannan rabon ganima ka je ka kaiwa wani abokina wanda izo ita ya maka fatutar la ilaha illallah. Lokacin da ya shiga ya je ya same shi, ya same shi ina wasa wuƙa ne takobi a jikin dutse, baki ne kuma yana wasa wuka. Ina ganin sai ce min rasulullah, sai ya miƙe ce to wani gari ce a fita? Kawai ya ce wani gari za a fita? Sai ce a'a, ai ga wannan ganimar da gani gaba ɗaya ta yi in kawo maka. Sai dariya ce kace da manzon Allah ba don wannan nabi shi ba, kawai ina son sa a mayar ma ba ta ganima nake ba. Ci ganin wannan Rufaili ce ya ƙara mana ƙarfin imani. Wani tsoho ya zo ina makyarkyata, Da kyar ike riƙe da sandarsa yana gaya sai da annabi Muhammadin Rasulullah, na yi imani da kai, na yarda da annabtarka. Ice na yarda kai wai ni kyanka kawai. Ka san a hisnun na'im yaƙin da ya yaki annabi ce a dakata. Sai annabi ya cire rawaninsa, sai girgiza gashinsa kawai sauka. Isa hannunsa ɗaya baya ina takawa kawai sai ji kake ma da ana huda ana shiga musulunci. Ba za sai shiga musulunci ake. Saboda me? Saboda kyan diri na Muhammadin Rasulullah. Kyan diri, kyan diri. Kai baka san kwankwado ba ne kai sai ka ga annabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Har annabi da kansa ya san shi mai kyau ne. Tun ina ya kalli kansa yake cewa Allah ka kyautata ɗabi'ata kamar inda ka kyautata zatina. Sai da Aisha lokacin da ya tura mata murhu ɗin nan ta kira ta ce na hura wutar ta ki ta kama, ya ce to ya kike so? Sai ta ka hura mun ya Rasulullah. Ka san Allah ba girman kai. A kicin kake jin manzon Allah da matarsa saboda adalci da kyan mu'amala a kicin. Haba, haba. Ku ƙara tuba ku ne samari, an ku ɗauki ɗabi'un manzon Allah ban zaman auren ma sai ya tsine muku ai. Ka auri mace, ƙawarka ce, budurwarka ce, masoyiyarka ce, ba baiwa aka baka ba. Hirarka da ita, wasanka da ita, barkwancinka da ita, kyakkyarabtar ku tare, tafa-tafan ku tare, annaba har wanka yake da matarsa. Har ƴan tseren gudu. Kun tuno? Har dokin wuya. Amma kai ga ka ɗora fuska munafikin banza ga abin da annabi ya kaka sani, kai na za ka wanke lafiya. Mai tsafta, mai tsafta, ɗan gaye cikakken mai kyau. Ta hura wuta. Hura wuta. Ai shi sa annabi ya ce ana khatibun nisa'i yawmal qiyama. Ku maza ku ji tsoron Allah, ni ne lauyan mata rana alkiyama. Ku cuce su kuna sani. Kana hawa bambalasta matarka ko amalanka ba ta da ita, Allah zai kama ka. Ba haka ba ne? Dan gatan ma'aiki ne, lallaba su ake, lallaba su ake, lallaba su ake. Ya zo ya naɗe gwado zai hura mata wuta. Sai ta gashin manzon Allah ya zubo. Da ya hura wutar sai ta yi masa ta yi wa annabi shaki ɗan ɗan kallo. Ta ga irin wannan ‘ya'yan ranar na wani irin ado a kan tsakiyar karan hancinsa. Ta ga wannan sarkaɗe ɗan idaniyar kewayayye da'irar idan na mai kyau. Annabi ya gamshe shi da wannan zaga-zagan eyelashes ɗin nan da suka zo har rabin kumatinsa. Ta yi duba zuwa baƙin saje da ikwance a irin red jaw ɗin nan, jan kumatu ɗin nan. Na ya ɗan yi zai hura ɗin nan da wannan ɗan dimdimin leɓen ƙasar nasa mai ɗan ƙiban nan da siririn leɓen saman nan nasa da wannan ɗan ruwan toka-tokan leɓen nasa na sama ya matsa bakin da wannan siraran haƙoran majeranta na ƙasa ta wannan wushiriyar nan tasa mai rarrabuwa ga wannan dadashin mai shan ruwan zuma-zuma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi da wannan dimfin ɗin na kumatun ya lotsa ga doguwar haɓan nan yana iskan na sai ta ga wutar ta fal. Sai ta ce o ka annaka khuliqta kaifa ma tasha. Kai ka ce yadda kake so haka Allah yi maka. Lokaci na yayi. Na baku da sha'irai, Allah ya saka muku da haran. Ai Sadiq ne, laifin Sadiq ne shi ya bani lokaci. To ku yi wa annabi salati, ayi wa annabi salati.
Allah ya cika ka da annabi.
Allah ya mana gafara, alhaɗa mu da Rasulullah. Iyayenmu da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama. Allah ya haɗa mu da manzon Allah, da ƙannenmu da ku duk abokai, duk Allah mu da manzon Allah. Dukkaninmu masu buƙata Allah yi mana ya kare mu ciki da waje, ya sa ƙarshen kalmar mu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allah ya sa kiyama mu za barka manzon Allah mazauni. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya ba mu ilimi, ilimi da aiki da shi, ya tabbatar da zuciyarmu akan ƙaunar annabi, gabanmu kuma akan bin gwadaban Muhammadin Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurul zati wa sirris sari wa nuru fi sirri asma'i wa sifati sahbihi sallam taslima. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.